Ta.
Sai ka Alhaji Baitullahi, shugaban ƙasa na masu waƙar damben Najeriya, Alhaji Dan Moyi.
Girgiza a tambaran koya sai ko ba ku tsina har yau.
Za a gama shi gobe Lahadi, haka ne?
In Allah yadda, abin da in za ka faɗi magana, ka faɗa ma duniya. Ni ba Sakkwace ne ni. Kowa ya san ni ɗan Sokoto ne ni. Ba mu babu ƙarya ga al'amarinmu. Inda an fara wasa da jiya, jiya an yi ruwa. Inda an fara wasa jiya muna iya gama shi, amma yanzu yan damben yau za su iso, kuma wasu ba su iso ba. Kuma yanzu ga yau duk gaba ɗai, yanzu ga duk ga kowa na nan gab yanzu ga iso a cikin Abuja. Saura waɗanda adda saura, sauran mutum uku su ɗaya na abu iso ba, kuma yanzu ga su nan za su iso. To in mun fara dambe yau, gaskiya bai gamuwa gobe, bai gamuwa gobe, sai dai mu yi ta yin damben don da mutum 12 ne, sai mu kai final Lahadin ta sama. In za ka wa mutum, in za ka yi magana, ka yi tsakani da Allah, kar ka wa mutum ƙarya. In ka wa mutum ƙarya, kaga gobe bai ganin darajarka, kuma gobe bai ganin shawarka.
Ali Zuma Ɗan Yabo, za mu iya cewa yanzu a Najeriya kusan gidan damben ka gida ne wanda yake ake yin dambe na mota a yi a gama a kwana 10 ko a sati ɗaya ko a kwana 3. Wannan damben ma za mu iya cewa zai ɗauki sati guda kenan kafin a gama shi.
In Allah da zai kai, za mu hara shi yau, gobe Lahadi mai dawa mu ƙare.
Ali Zuma, akwai wani 'yan dambe ne za su buga wannan wasa na mota?
Yan dambe yanzu ban iya ce ma ga ɗan damben da zai buga wagga wasa, tunda kowa na nan na kawo nashi. Waɗanda ɗaya mun ka ɗebe, Mai Takwasara, Sojan Ƙyallu, Alƙanin Bello, Ebola.
Babu su a ciki.
Su ɗaya ne babu, amma yanzu kowa na nan na son, sun ce ba a taɓa sa mota irin wa gaba. Kowa na nan na son ya ci mota, ya ci motar ga ta Abuja.
Ali Zuma, menene yasa ka ɗebe waɗannan manyan 'yan dambe irin su Ebola, irin su Mai Takwasara? In na fahimce ka, kamar damben matasa ne kenan.
Ai yanzu waɗanga da an kasa, babu wanda aka cewa ai an girma ko an hishi dambe ko an hishi kwari ko an hishi, amma ya an kasa su Mai Takwasara. Wallahi Ali, kar ka ce wai duk Mai Takwasara na yaro na. Duk ɗan damben da an Najeriya yanzu babu irin Mai Takwasara. Mai Takwasara na ɗaya dai ga ya dogo, na biyu ga ya da ƙarfi, na biyu ga ya iya dambe. Kaga akwai matsala. Ga ƙarfi, ga tsawo, ga ƙarfi, ga iyawa, kaga akwai matsala. In ni tashi su kuma waɗannan na ware su su shidda, ai na san ɗan dambe shidda waɗanda babu kamar su. To zan ware shidda su kuma in sa musu tasu mota, sati ɗaya a buga a kwashe. Ina gama ga sai tasu.
Misali Ali Zuma, ka yi harkar nan ta dambe, me yasa ka zama kana yin damben mota a wannan 'yan kwanaki, bayan damben mota ana ɗaukar sa kamar wata ɗaya ko ƙasa da haka?
A to aka san kowa da irin wanda ya lakanta. Ni ban lakance in daɗe ina damben mota ba. Abinda ni daɗe na hiso in yi sati ɗaya ko biyu in gama. Sannan su kuma waɗanda na saba yin wata ko wata 2, su na sanya da za su yi. Ali, dambe bai da daɗi, ɗan dambe matsala gare. Duk wanda ka yi duniya, ɗan dambe sai ya baka wuya. Duk wanda kake duniya, ɗan dambe sai ya baka wuya. Ɗan damben nan sai an biya su kuɗin mota, an ba su kuɗi su zo. Ka gane Ali? Sannan ka zo ka samu ɗan dambe gasa, kuma ya ci gasa, kuma ka ba shi gasan nan kuma ya taya te. Amma 'yan dambe ba su diba. Wallahi har ga Allah, ni ba ina yi ne ba Ali don a ce na yi wani ko na yi kowa ba. A'a, ni ina al'amari na ni na san kan dambe, kuma na biyu ni dambe nika son ya ci gaba. Duk a duniya gaba mai son dambe ya ci gaba Najeriya irina, don dan dambe ne ni. In yanzu dambe ci gaba, ni na ni ci gaba. Na ɗaya Ali, na yi national coach na ƙasa na Najeriya na dambe, duk Najeriya ni shugaban kowa. Ali, yanzu na zo na aza gidan dambe. Ali, kuma yanzu Ba wani mai gidan dambe wanda ka cewa ya in kayi shekara 100 kana aza dambe baka cewa ka ne ya harkar dambe. Kaga nan na gode ma Allah, na gode ma Allah. Sannan ni wallahi wallahi ba ina yi, Ali, don in ce na hiwa ne ba koko na yi wancan koko. Ai an san hiyayya daga wajen Allah ne, hiyayya daga wajen Allah ne. Kaga mutane na ganin kamar ko adawa ce ko wani abu ka sa ina wannan abu, ba wallahi babu. Yau kaga da ni da ɗan Liti haka muke kamar wa da ƙane. Anas haka muke da ni da Anas kamar uwanmu guda ubanmu guda. Haka nake da Aminu Goje. Aminu Goje dan uwana na, dan Zamfara ne. Ni ma ba sakwace ɗaya nake Shagari, amma kowa san ni ba Zamfare ne ni. Don hakan ga ina gaya ma Ali, ɓamɓarewa fiyalu soja na Mina, wallahi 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 har ga Allah, yau ina bakin cikin rayuwa na duniya soja na Mina bai dambe. Yau ina bakin ciki rayuwata ta duniya soja bai dambe. Akan ina son soja ya aza dambe. Wallahi in ba da an ka samu matsala gidan su Mamuda ba, in ba da an ka samu matsala gidan su Mamuda ba, da yanzu ga wallahi soja ya aza dambe. Ka gane? Don haka ni ina son kowane dan ƙungiya zan yana yi, ni ma ina yi. In kowa na yi, an ganin hikimarka.
Misali Ali Zuma, za mu iya cewa damben mota kamar yadda za a fara shi yau Asabar ɗin nan a nan gidan damben ka da ke DD Abuja, Najeriya. Za mu iya cewa damben yawanci mun san damben mota ana yin na ɗaya ne da na biyu, amma mun ga kai har na uku kake yi. Me ya ja hankalin ka kai abin na uku?
To ai akan iyawa ne. Na faɗa ma ni dambe ni ai Ali, in mutum ya yi lamura ne. Yanzu kaga ɗan Liti shi ka naɗa sarki, duk wanda ya yi sarauta ɗan Liti ka naɗa sarki a Kano. Ni ko da ni tashi, Ali, ina na yi damben ga, sai ni ƙi yin sarauta, sai ni zo ni ko ni sarkin yaƙi. Ni ko ni kawo sarkin yaƙi nan Abuja, sarkin hawayen naɗa. Kaga ban yi jayayya da ɗan Liti ba. Shi in yi sarauta ta yi, za a ci mota zai naɗa ka, shekara ta yi kamar da takobi ko. Ni ma ni taho ni sarkin yaƙi, ni ma in shekara ta yi ka dawo da rawanin nan, in ka ci ka koma, in baka ci ba kai ma ka aje. To kaga ban gashi ɗan Liti ba.
Wato babu gasa ma.
Babu gasa tsakanina da ɗan Liti. Sarkin yaƙi ni na yara matasa. Ko wai sarkin yaƙi na yara matasa ya ce wai ya sarkin yaƙi, ƙarya ya kai. In dai nan Najeriya ne, ƙarya ya kai. Ko kama shi ina isa a yi.
Gaskiya ne.
Ko shari'a da shi muna iya yi, kuma ina isa a kama shi. Banyan abin da wani ya yi. Ɗan Liti da ya zo yana dambe na yi na mota, ɗan Liti in an ka koma arewa ko ni a ɗan Liti wadda aka yi ya kai, ɗan Liti yana ban sha'awa. Tunda in an koma irin sallan nan ƙarama zai aza mota te. Lokacin duk kowa yan kudu, duk wani in Kalba kake, in Fatakul, in Lagos kake, ka koma gida. Duk wani ɗan Kano ya koma Kano. Kaga nan da aka aza wasa ta ya samu abin da ci, ai abin da ya ci ne ya kabida. To kana ganin lahi ne, eh?
Misali Ali Zuma, wannan damben mota za mu iya cewa an yi kayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kusan wannan za mu iya cewa kusan karo na uku, na huɗu kenan.
Na.
Kusan karo na huɗu ko na biyar.
A ni na shidda kenan yanzu mota.
To karo na shida, amma ba a taɓa samun wani hayaniya ba. Ali Zuma, me sirrin?
A to ai abin ga Allah ne. Ai yan kallon ka nan siri yake. In kana shirye da yan kallon gidanka lahiya, kana shirye da yan kallon gidanka waɗanda ka zuwa kallon dambenka, muddin kana kai ƙungiya kana faɗa da yan kallon gidanka, kana faɗa da su, to kai ko sai sun ja maciya. Amma muddin kana shirye da yan kallon gidanka lahiya, to sai kaga an yi abin nan lahiya lau an ta.
Ko wani zai abu zaka ji sun ce kul kakka yadda ka yi wallahi. To ka je da abin gaba, dan ƙungiya bai faɗa da dan kallo.
Abu na
Ni zan iya tawowa wurin yan kallo kaga ina wasa da su, kai kaza, kai kaza, in ce ku ko kun yi kaza, to ban yi kaza kaza, a kama dariya, ban yi muku kaza kaza nika yi muku, za a taɓe, sai wanga ya taɓa, wanga ya taɓa, wasu hakuɗi suke bani.
Sai abin ya zama sai abin ya raha.
Sai abun ya zama dariya. To muddin kana taho ma yan wasa, kana zuwa gidanka kana ce ma ɗan kallo ba kowa ne ba, wallahi kai abba kowa ba. Duk mutum na duniya daraja gare duk mutum, inda ka ga mutum, inda ka ga mutum in ɗan haka ne, daraja ga mutum, mutum daraja gare. Kar ka ga mutum ka walakanta shi, ka nuna ba kowa ne ba, to wala kai ne ba kowa ba. Ka ce wai ko da mutum ko ba mutum yi za ka yi, Allah ɗaya haka nan wallahi. Allah ɗaya amaliki wa madini. In kana da yan kallo gidanka, ka shirya da yan kallon gidanka lahiya, to nan na za ka ci nasara. Amma muddin kana faɗa da yan kallonka, wallahi kana samun matsala inda kana da gidan dambe.
Haka.
Ni ka ji abin da na faɗa ma yan ƙungiya, kowane ɗan ƙungiya ya zanna da yan kallo ne, ya shirya da yan kallo ne. Yan kallon nan su ka sa, su ka saka, su ka ba da kyauta gidanka, su ka ba ɗan dambe kuɗi, su ka ba komi. Kai dai ga kanan in ka aza ka yi kwamishin, amma ka shirya da yan kallonka.
To misali abu na ƙarshe Ali Zuma, kusan za mu iya cewa damben da aka yi wancan satin aka ci mota, ɗan Alin Arewa ya lashe mota. An yi dambe wanda ya burge 'yan kallo, wanda yake a sassan Najeriya kowa yana faɗan cewa ka yi ƙoƙari, inda ka ba da mota ga na ɗaya, ka ba da 200,000 ga na biyu, ka ba da 100,000 ga na uku. To Ali Zuma, wannan karin akwai tunaninka akan wannan na ƙarshen nan wanda za a yi, wa kake tunanin zai lashe wannan mota?
Kai. Ali, damben da an ka yi, ai Ali dambe na guruguru ne, dambe na guruguru ne, ba ɗan Ali ci mota ba, gurun na ci mota. Tun da kaga ɗan Ali ya gama dambe da Bahagon Umaru, ɗan Ali ya gama dambe da Bahagon Umaru, autan Mamman na tsayi. Inda ba guru guda suke ba, yana gama dambe da autan Bahagon Umaru, za a ce ga autan Mamman ta dole taka zai yi ko ya ba da kisa. Kaga bai gurun na ci mota ba, ɗan Ali ya ci mota ba.
Wato na fahimta su biyu suka ci mota kenan.
Su biyu sun ka ci mota.
Dan awatan Mamman da ɗan Alin ba.
Da Ali gurun na ci mota, gurun ka ci mota. Yanzu nan gurin mutum huɗu za a sa, nan gurin mutum huɗu za a sa, nan gurin mutum huɗu na sa za a sa. In kowane waɗan ya kai su buge wasu, to da sun buge wasu, kaga akwai na ɗaya, akwai na biyu. To waɗannan da na yi na ɗaya zan ba su mota ga wallahi, kuma na biyu zan kawo 200,000 in ba su. Na uku waɗanda ba su ci komi ba za a kawo 100,000 a ba su.
Su wanke jiki.
Su wanke jikinsu. Kaga su, kaga ka taho wurin biɗa, marmakin a ce baka samu baka koma haka nan. Kaga in ka samu waɗannan 30,000, ka koma lahiya lau, kaga za ka ji daɗi. Gobe in an ka kire ka da gudu za ka dawo. To amma an zo mutum guda ɗaya an ɗauki motar ga ɗaya an bashi, shi ɗai, shi ɗai an ɗauki mota an bashi. Duk wahalar gada inda wani ya kisa huɗu, wani ya uku, wani ya biyu, duk wahalar gada sun ka sha ta zanta banza. Kaga ba haka aka yi ba.
Gaskiya.
Amma ni gidana kowa sha wahala wallahi Ali sai ya samu. Kai an kai ma mahaukacin nan ba daidai ba, don ɗaya hankalin mutane ya kwanta, da ya zama mahaukaci na kai kana da hankali, an samu ku dambe, bai kamata ka bi wannan mahaukaci tun da ka san hauka gare.
Eh, ka make shi.
Ka make shi ba. Amma duk ni kwantar da mu yan kallo na hankali, ni nuna musu ai ba haka take ba, sai ni ɗauki 10,000 ni ba mahaukaci, ni ɗauki 10,000 ni ba wannan mai hankali. To kaga an zanna dama don ai raha. Duk abin da kaga ana yi don ɗaya tamshin ya sake mutane, ai raha.
Haka ne.
Ai raha shi na sa nake sa wasa.
A abu na ƙarshe Ali Zuma, mu haɗa abin guda biyu. Wane kira za ka yi ga 'yan kallon gidanka, kuma wane kira za ka yi ga hukumomin Abuja?
Aini a Najeriya ni ɗaya an mutum, Ali, a Najeriya ni ɗaya an mutum wanda bai mai gidan dambe wanda bai ansa kuɗin ɗan sanda. Torar da na faru dambe, daga Legas na faru dambe. Ali, kana ji na? Daga Legas na faru dambe, ni taho Shagamu ni aza dambe, ni taho Ibadan ni aza dambe, ni taho Kwantagora ni aza dambe, ni taho Banci ni aza dambe, ni taho Sokoto ni aza dambe, kuma ni taho Tsame ni aza dambe, ni taho Taba ni aza dambe, ni kawo nan Abuja daidai.
Nan ni ja layi. Ban taɓa radda na aza dambe duniya, ban taɓa ansa kuɗin soja ba, ban taɓa ansa kuɗin ɗan sanda ba. Don duk kurina, duk ƙaryata, duk wata barazana da kaga ina yi, wallahi Allah tsaya min, ɗan sanda na tsaya min, Allah na tsaya min. Kuma lokacin duniyar da Musa ba mai yi ya tsaya min, shi da Buba Marwa, wallahi su an masu gidaje na. Yanzu Musa ba mai ya rasu, Buba Marwa na nan da rai, ya san da haka. Aka ɗauke ni, sun ka sawo mu cikin jirgi, mun ka je Imo State, Iware. Wallahi Ali, ƙarfe 3, ƙarfe 10 an kawo da dambe kan dan ƙarfe 3 na buge mutum bakwai. Kowa ya sani a lokacin nan na wallahi duk duniya ta gani. Nan na to Allah ya yi min ɗaukaka ko ina, sai Bini ta ganin ta ɗauke ni, tana kai ta ce ba ma dambe na ta kaso ba, tana so ya mata coach, ya mata coach.
Na jihar gaba ɗaya.
Na jihar gaba ɗaya. Ita ba ma dambe na ta kaso ba, tana so ya mata coach. Kuma yanzu Ali, duk state ɗin Najeriya babu state ɗin da ka tadda hannu ne haka ya ce yana da gwal shidda na dambe. Amma abin da an gare ni wallahi cikin Iddo, abin da ni ci ma Iddo wallahi gwal 18, in ƙarya na duk ina zano masu, duk ina zano ma inda ni ci su. Kaga na ci shidda a cikin gari na. Na ci shidda cikin garin Iddo. Na zo cikin Abuja 2003 na ci uku, an dawo ni ci ɗaya. An je in kada Kaduna lokacin Namadi, gwal huɗu ni ci, na biyar ni wallahi biyar ni canyi, na biyar an ka ƙi bani don ka a ce na cinye gaba ɗai. Ali, Ali, an je Ogun, Ali, nan na ci biyu. Ali, an je Lagos, Ali, nan na ci biyu. Ali, lisau haka jiya.
18 kenan.
18 ni ci Ali, su ni ci. Duk wani coach da an Najeriya in dai na dambe ne, dole in ni zo wuri ne ya tsaron da ɗan durin kwa yadda ni damben nan har yanzu wallahi ba wani coach na Najeriya na dambe wanda ya kai ni. In akwai shi a hidda shi. Kuma Ali, ko gobe za mu je Delta, ko gobe da ikon Allah, ko ban ci uku ba sai na ci biyu ko na dawo da ɗaya. Ni ba ni zuwa da yadda Allah ban ci ba, da ikon Allah, ba yi na ba, Allah ya yi ni haka, ba yi na ba. Kuma ka ce wai tsahi ni kai, wallahi ban tsahi, wallahi ban tsahi, musulmi ni kai na ƙwarai. Kai kakka ga Ali Zuma ka ce mai a ogun kahiri kaza kaza, a Ali Zuma ba haka ke ba. Ali Zuma roƙon Allah ya kai, kuma sallah ba ta wuce ni ko wace iri ta, sai ai jan ita ni ba ni tsahi wallahi, ban wa Allah rida. Kuma wallahi bari in faɗa maka, na san in ni samu Allah ya bani, in ni rasa Allah ya bani. Don wai ban samu abu ba in kama hushi, a kana ganin al'amari na da yake. Ni Allah ne sa gaba, Allah ne sa gaba. Kar ka ce a'a wai tsahi ko ina shirka na sa ni samu gwalagwale, a'a, Allah yabban daga inda lillahi ne. Babu wani wanda ya isa ya ban wani abu in ba Allah ba. Allah ya tsaya min kuma ni ci. Kuma ko ana so ko ba a so, yanzu ga harkar dambe dole mutum ya biyo bayan mu wallahi. Don mu ka san dan wasa dan wasa ne, dan wasa dan wasa na. Yanzu mutane na ganin lahin Dan Liti yana tare yan dambe, to dan wasa ne, ya yi wasa. Ni ana ganin ina tare yan dambe, to ni dan wasa nake, na yi wasa, na san yadda wasa ka tayya, na san yadda zan gyara mu dan wasa ya ji daɗi, na san in ka ɓanna mare, na san yadda ka ɓanna mare cikin minti 2 in ka cakata da kai, ba sai na buge ka ko na ɓace ka ko na waɗa da kai ba. To wuri guda nake son in faɗa ma Ɗan Liti, kuma ina roƙon Ɗan Liti ya zo duk ya shirya da 'yan dambe, ya ba faɗa da ɗan dambe. In ɗan dambe ma laifi ka bacewa ka kore. To lokacin da duk ka kore ɗan wasa, ka ce ka tsaye da ɗan wasa ka kore, in ɗan wasan nan homai lokaci ne yana da mutum kamar 30 ko 50 ko 100, bai zo gidanka ba, to su ko mutanen nan ba su zuwa gidanka. Don haka ka bar, ko kana da niyya ka wa mutum abu, kar ka buɗa duniya ta sani, ka yi shi asirance, ka yi shi asirance, kar ka koma cewa ka kori mutum. Shawarar da nika ba abokina Ɗan Liti kenan.
To Ali Zuma, za mu iya cewa mun gode, kuma wannan dambar za a fara yau na mota wanda za a fara shi a nan gidan dambanka da ke Diye, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin.
Fatan duk wanda ya ci wanda kuma ya faɗi zai ɗauka dara. Mun gode Ali, dan buɗe baki.
Sunana Mansur Ojukwu, ana kira na da Mansur Malumfashi.
To duk inda aka ji Ujuku faɗan tawaye kenan.
Sosai ma kuwa.
Eh, to misali Ujuku ɗan tawaye, gashi kai ba kude ne in na fahimta a harkar damba ko?
Sosai ma.
To gashi an fafata damba wancan sati ta mota inda Jamus suka lashe mota.
Gaskiya ne.
Eh, Gurmaɗa kuma suka lashe na biyu.
Gaskiya ne.
Eh, za mu iya cewa wannan satin za a ƙara fafata damben motar na wanda za a fara shi yau Asabar a nan gidan damben Ali Zuma.
Gaskiya ne.
Kuna da ƙwarin gwiwa wannan satin kuwa?
A da yadda Allah, ba mu shakkun komi wannan satin Allah da wannan gasa.
Me dogaron ku?
Ta kudu ce. Allah. Allah shi ne.
Akwai wasu 'yan dambe, akwai Allah, amma akwai 'yan dambe da ku tanada?
Akwai sosai ma kuwa.
Suwa 'yan dambe da ku tanada?
Akwai Rabe na gari. Autan Faya na gari, Bahagon Ɗan Kanawa na gari.
Idan baka manta fa akwai Bahagon Ɗan Kana a harkar nan.
Sosai ma kuwa.
Akwai Bahagon Ɗan Kana ba, akwai Bahagon Mai Takwasara.
Ba damuwa.
Kuma an ce duk duniya ba wanda Bahagon Mai Takwasara, ba wanda Rabe ke jin tsoro kamar Bahagon Mai Takwasara.
Labarin Labari ne wannan.
Kuna ga za ku kai labari kuwa?
Da yadda Allah mu he mun kai shi ƙasa.
Kuna ga za ku kai shi ƙasa?
Da yadda Allah, bakin kare ba. A abun nan za mu cinye shi a nan Mopol Barak, mu za mu cinye bakin kare da yadda Allah.
To Allah ba mai rabo za ka dambe. Dan buɗe baki.
Ina ɓangaren kudu.
To gashi za a fara damben mota yau a gidan damben Ali Zuma, inda wancan sati an yi dambe amma Jamus sun baku da kuka, inda Jamus suka lashe mota, suka lashe komai da komai. Eh, wannan karin gashi za a ƙara fafatawa. Ya kuke ganin nasara?
A wannan karin insha Allah nasara ai tana ga mu ne. Dama wancan karin yan damban mu akwai waɗanda ba su da lafiya ne, amma a wannan karin insha Allah muna da nasara, domin mun san wane ne ba kowa arewan ko gura ma dan gabaki ɗayan su.
An ce akwai Bahagon Mai Takwasara fa.
Bahagon Mai Takwasaran shi ma ya sani akwai Bahagon ɗan Kanawa, akwai duk gasu nan akwai su, ya san akwai waɗanda suke ci mai kuwa duk akwai su, ba wai muna shakkun sa.
Misali me kuka dogara da shi kake cewa lallai za ku lashe wannan mota? Me kuka dogara da shi?
Mun dogara da Allah, kuma mun dogara da 'yan damban da muke da su a yanzu.
Suwa 'yan damban ku?
Eh, akwai abin nan Bahagon Ɗan Kanawa, sai Rabe Bahagon Ebola, sai wane ne ma?
Rabe. Kuna da jarumai wanda kuke ganin?
Muna da jarumai ko guda biyun nan ma sun isa komai a harkar damban nan da za a yi, domin su kaɗai mun san ba za su share mana.
To yanzu kenan na fahimce ka, kamar yadda Jamus suka sa ku kuka wancan sati, wannan satin kuma za ku sa Jamus kuka da Gurma da kenan?
Sun sha ne, za su sha kuka ne. Allah dai ya nuna mana goban da rai da lafiya.
To Allah ba mai rabo sa. Eh, ya kake kallon nasara a wannan damben?
To ai nasara in Allah ya yarda, nasara ai ta Gurma da ce da bi Allah ta'ala, domin Jamus sun cika mana baki da yawa. Duk dambe da za a Jamus suna cika mana baki, suna cewa su ne da mota, kuma sun ci mota, gaskiya ne. Amma insha Allah in dai gidan Ali Zuma ne, in dai muna raye, in Allah da duk wata mota da za a sa da bi izin ta'ala Gurma da su za su ɗauka. Kudu dama ba su taɓa ci ba, kuma kudu dama ba su da yan dambe, yan damben sun ƙare. Mu Jamus da Gurma da mu ne ke da yan dambe, kuma yan damben Jamus gaba ɗayansu ba su imma gwanayena, domin ni gwanayena ba sa karewa. Kaga akwai Bago Mai Takwasara, akwai Dogon Awilo, akwai Shagon Audun Tunga, akwai Dogon Magaji, akwai Shagon Yalo Dan Zuru, ga Autan Yabiyar. In aka dawo wajen ƙanana akwai su Guguwa Mai Takwasara, akwai Bagon Ziyanu. Kai in na fara muka lissafi in za mu kai la'asar ba za su kare ba.
Wancan satin an ce Jamus sun sa ku kuka a gidan nan wanda inda suka buge muku yan damben ku gaba ɗaya.
Kuka?
Eh.
Ya kukan me za mu yi? Ka duba fa yanda aka yi mu farko ma an mana magudi ne, domin yanda aka yi damben tsakani da Allah ai bayi shi sa muke so wannan damben da za a yi duk sai an sa ka'idoji, an yi rubutu, an zauna, an kafa dokoki, saboda ba ma so a zalunci wani. Domin a wannan damben Aisha wannan Dan Ali ya kwance hannunsa ana cikin dambe, kaga a doka an ci shi. To amma yanzu duk wanda ya kwance hannu ana dambe an ci shi.
Wato yanzu na fahimce ka za a yi ka'ida kenan.
Sosai. Kuma muna so Ali Zuma za mu ba shi shawara za a sa layi, domin ko ba kisa ko ne zai baka, domin za mu sa
A damben gasa ba a sa layi ai.
Ana sa
In dai an zo final ba a sa layi, final ba a sa layi.
Ana sa layi.
Final ba a sa layi.
Ai ba sai final ba, farkon dambe ai yau za a fara. Kuma ni gwanaye na duka suna nan.
Dan Bahago tun jiya yana nan.
Wanda Bahagon?
Bahago Mai Takwasara. Shagon Aurin tun ga yanzu haka suna hanya, yanzu da muka gama waya da su. Dogon Magaji, wannan Shagolo Dan Zuru, a watan FBL suna nan, ban da yaran da za su taho da su don suna hanya yanzu hakan nan. In Allah da nan da zuwa ƙarfe 3 duk za su bayyana a cikin wannan gida da dabbe izinin ta'ala. Kuma mota, in Allah ya so ya yarda, ni zan karɓa makullin mota da kaina. In Allah ya so ya yarda, yarana za su ci wannan motan da dabbe izinin ta'ala. Amma ina yin wannan maganan a wakilcin shugabanmu Alhaji Yahya bin Yusuf Kashi Ankari, saboda baya nan aka umarce ni in wakilce shi. To kuma ko da baya nan, ina aron bakinsa in ci masa albasa, tunda ni yaron sa ne, kuma kowa ya sani, duniya ma ta san ni yaron sa ne, muna tare da shi. Kaga ko baya nan, in aka zo ana neman sa, in dai abin da zan iya wakiltan sa ne, to zan iya wakiltan sa insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ba mu nasara, kuma duk wanda za a kawo dan dambe mu a kawo shi, mu mun shirya.
Allah ba mai rabo. To Baba Rambo, kai wani ɓangare kake harka a harkar dambe?
Gaskiya ni ina supportan din Arewa ne.
To gashi Arewa za ta, wato za a fara damben mota wanda ya haɗa ɓangare uku, Gurmaɗa, Jamus da kuma Kudu. Ya kuke ganin nasara a wannan dambe?
A mu da izinin Allah muna da nasara, tunda duk da ake sa gasa a gidan Ali Zuma, Arewa ke a ɗauka. Saboda haka a yanzu ma bamu da kwanan haɗi.
Yanzu kuna tunanin za ku lashe wannan motan? Wancan karin ku kuka lashe ba?
Duka an jera su, mun ci duk gasar da Ali Zuma ya ɗora daga mota, in ma ya sa jirgi na san tana ci.
Rambo, akwai Rabo Bahagon Ebola a wannan wasan fa.
To ai ni ban zulumin wannan, ba ni zulumin shi a duka, duk ina da mabugansu. In ka taho ina da mabuganka, in ma ka zauna ina da mabuganka, saboda haka ni ban taɓa kwanan waɗi.
Yanzu kana ganin cewa kun lashe mota wancan satin, wannan satin ma za ku lashe?
Da izinin Ubangiji. Bayan mu ba ne, yin Allah ne, kamar yadda mai gidan damben ya haɗi ya ce yin Allah ne, to yin Allah ne. In kuma da mai hassada da Allah sai ya yi da Allah.
Wa kuke tunanin 'yan damben ku za su ba muku wannan wasan?
Eh to, 'yan damben mu kan ni ina tamanin cewar duk bakin wanda ma zai buga dambe a ɓangaren Arewa wanda ake alfahari da shi, an janye shi, babu shi. Amma duk da haka waɗanda aka sa mana ɗinnan irinsu wannan Bahagon, wannan ya yake da suna ma, Bahagon Tula, irin su na kulkul ɗin nan kuke ce mai.
Ya gwan Dan Bature na kulkul.
Shagon Dan Batura na kulkul, irin da sauransu dai duka, ni ban zulumin wannan, saboda muna da ɗan damben da wanda ko dawa kudu da arewa da gurma da abu ba mu zulumin kowa. Mutum ɗaya muke hangen cewar lokacin shi bai kai ba wanda zai iya buga dambe da shi, Mai Takwasara. Amma daga sauransu duka mu ina ganin in dai za a taka, in ma ka ce za ka ja, za ka lahanta in Allah yadda, saboda damben Mai Takwasara damben Autan Mamman. Ka duba ko a makaranta Wani na iya zuwa su aji ɗaya, wani ya hika ilimi, wani ya hika abun nan.
To Allah ba mu sa'a.
Saboda haka dambe a tashi lahiya muke fata.
Allah ba mu sa'a.
Allah ya samu.